Kaduna State gaba ɗaya za a taro a M Square a ce mai waina ɗan daudu, bai dame ni ba. Ni na san tsakanina da Allah, na kuma san me nake yi, na kuma san wannan sana'ar ina za ta kai ni. Yanzu bari ka ji wani abu. Kaf Kaduna, a matashi kamar ni, ba wanda ya taɓa dukan ƙirji ya ce yau ina sana'a, bari in jaraba irin abin da shugabanni suke yi, in jaraba ko yaya. Abin da na jaraba shine kuma na yi nasara. Tashin farko sai na nemi kujerar majalisar wakilai ta tarayya.
To al'umma, muna godiya. Yanzu wannan wanda ya fara magana, da wannan wainar da kuke gani yana toyawa, da kuma abubuwan da kuke gani, abin da ya shafi sana'a, kuna ganin kamar sana'ar mata ce waina. To sunan shi Alhaji Yahaya Ibrahim, wanda aka fi sani da Iya Mai Waina. Yana zama ne a garin Kaduna. Ba abin da ya shahara ya iya irin yin waina. Kuma ya ce shi ba abin da ya dame shi ko ka kira shi ɗan daudu ko ka kira shi mai sana'ar mata. Kai, cikin ma abin da kuka ji ya faɗa, a cikin sana'ar nan har da takarar majalisar tarayya yi. To mun yi doguwar zantawa da shi, bari ku ji yadda muka zanta da shi.
Abin da ya faru shine mu Najeriya misali ba mu ci gaba ba ne, amma idan ka ɗauki ƙasashen duniya ai an ci gaba. Menene an ci gaba? Ɗauki Saudi Arabia, wadda duk duniya babu wanda bai so ya je ya ziyarci kabarin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya ziyara ya dawo. Idan ka je lokacin da ake aikin haji, ba a siyan abincin kowace mace kwara ɗaya masu aikin haji sai abincin maza. Ni sana'a na yi da yawa, wannan ce ta daɗe min. Wata dama ta zo, sai na samu ɗan guri ƙarami, sai na ce to bari mu yi Indomi da kwai, matasa su dinga siya. Daga wannan sai wasu suka bani shawara cewa to tunda ma haka ne, tunda Indomi da ake, to me zai sa tunda ariyar ba a waina ka jaraba? Sai to shikenan, bari mu gani. Sai muka je muka sami mata masu aiki, muka ce to za mu ɗauke ku aiki, za ku dinga yi mana tuya, za ku yi miya, mu kuma mu zo mu sa, in mun fito kasuwar mu sai mu zuba miya, mu sa nama, sai mu sa man shanu, sai mu sallame ku. To alhamdulillahi, da muka fara wannan, kwalliya ta biya kuɗin sabulu, domin al'umma sun shaida kuma an yi kasuwanci mai tsafta.
To wannan bayani da kai, a iya cewa kowa zai iya yin shi. Yanzu kuma mun ga kana juyawa da kanka, kana haɗa da kanka. To shi wannan ina ka koya?
To alhamdulillah, ai kamar karatu ne, idan aka sa ɗalibi a makaranta, idan ya sa kulawa, ya sa ido, ya sa naci, to babu abin da ba zai iya ba a duniya. Har yanzu abin da nake so in kuma yin tariyar baya, mu mutanen arewa, musamman matasa, ya kamata mu dawo mu cire wani girman kai da wasu abubuwa a rayuwarmu. Aiki da yake wanda za ka ci da kanka na halal, ka yi shi, kar ka dogara da wani. Akwai.